Fa'alun lima yuridu, ubangijin ka mai yawan aikatawa ne ga abin da yake so. Wa min zalika takhalidu shaqi fi nar, daga ciki akwai abin da yake aikatawa wanda yake nufi, wato dawwamar da marashin arziki cikin wuta. Wa amma alladhina sa'idu.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ.
Wa amma alladhina sa'idu, amma waɗanda an ka rubuta musu arziki ko sa'adu sun yi arziki, wato an rubuta musu na mutanen ƙwarai ne. Wa fil janna, su suna cikin aljanna, khalidina fiha, suna masu dawwama ciki. Ma da mata samatu wal matuƙa sama da ƙasa ta dawwama, illa ma sha rabbuka, sai abin da gwargwadon abin da Allah ya so, kama ta kaddama. Yana yiwa kuma a ja su inda za su wato abin nan za su zatin Ubangiji ganin shawa da jin daɗi. Kama ta kaddama wa dalla alaihi qawlu ata'un ata'an ghayr majzur, wato kyauta ce wadda ba ta yankewa har abada, ghayr maqtu'in abadan, ata'un wato kyauta ce, masdarun bi ma'ana ata ko. Wa ubadul asnami yuqalliduna aba'ahum, masu bauta ma gumaka kullum ubannin su suke bauta ma fil suke koyi da su fil ibada ga ibada. Wala sallam hujja, ba su da wata hujja ala zalika bisa ga kana illa taqlidul ama, sai dai kenan abin nan bi makaho, in an ce don me kake dogara, ce haka ya iske ubansa na yi. Kama ta kaddama wa laq alaihi huna wa qala ga ta'liqi fala taku fi miryatin.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
To aka ce ma annabi fala takun fi miryatin, kada ka zan cikin shakka min ma ya'budu haula, ga abin da waɗannan ke bauta ma na gumaka, na cewa wato abin nan suna yi ne ba da hankali ba. Kama ko inna ma nu'azzibuhum kama azabna man qabla, muna azabta su, muna yi musu azaba kamar yadda muka azabtar da wanda a gabanin su. Fa inna la numhiluhum, ba wai muna yi musu jinkiri kawai ba, wa inna ma amhalnahum, wa mun yi musu jinkiri har lokaci ya taho. Fa zai kai Muhammadu kai hankuri. Wa hadha tasliyatun la nuhmiluhum, ba mu ƙyale su, fasbir ya hankuri har lokaci ya zo. Wa hadha tasliyatun nabi, wannan hankurtarwa ne ga annabi kada shiga wata kama an ƙyale. Ma ya abuduna illa kama ya budu abahum, ba su bauta ma komi sai dai irin bautar da ubannin su ke yi min qabl gabanin haka nan, babu wata hujja. In kace baba don me kuke yin kaza, ce kai ga abin nan yaro baya da kunya. Wa inna la muhum nasibun, Allah ce mu masu cika musu rabon su ne, wato rabon su na azaba, gayar manqus, kuma ba a rage musu komi ga rabon su. To ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
To kuma wato fa in ikhtalafa nasu fi sha'anil qur'an, in ya zan mutane na shakka, wato sun saba, wasu na cewa kai qur'anin nan ku diba yadda an ka tsara shi ya hi ƙarhin a ce mutum yayi, ce a'a ba ku sani ba, basira gare shi, ya san yadda yake faɗi. To in sun ka saba, fa qala ba'alhum kadhib, wasu ka ce ƙarya ne, wa iftira'un, wa qala akharuna shirun, wasu ce waƙa ne, au kahana ko bokanci. Wala yuhzinka zalika minhum, ya Muhammadu, kada wannan maganganu shi bata ma rai daga gare su. Wala qad ataina Musa alkitab, mun ba Musa littafi Taurat, kowa ya san daga Allah yake. Fatu lifa fi, shi ma da an ka ba Musa wannan littafi ba yarda da shi duka ba, wasu sun yarda, wasu sun karyata. Kal qur'ani, kamar qur'ani ko fa tasalli, saboda kai ma kai hankuri kenan, kai koyi da shi. Wala tahzan, kada kai bakin ciki. Wa inna ma waqa laka min zalika, duk abin da ya samu gare ka na walakantawar da ake son a yi ma, waqa liman kana qablaka, ya auku ga wanda a gabanin ka na annabawa. Walau la kalimatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba na cewa zai jinkirtar da hisabi kuma da sakamako sai ranar abin nan ga talikai, sai ranar kiyama, ba don wannan alkawali ba, ba don wannan kalma ba, la qure bainahum, da an yi hukunci tsakanin su tun yanzu a halaka su.
Wa innahu, wato su masu ƙaryata ka, lafi shakkin, suna cikin shakka, minhu muri wa shakka mai sa kokanto. Wato ko da suke yin suke wannan, sun san abin da kake faɗa gaskiya ne, saboda haka suna magana suna jin tsoro. Abin nan kada a ce ya kasa. In malami ya, in wani almajiri ya tambaye su sai faɗa, kai mi ilimin ka tambaya, to ba ka ba shi ilimin ya gane. Wa inna kullan.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa inna kullan, wato dukan su dai, wa in kullan ko inna kullan lamma yuwaffinahum rabbuka amalan, lalle Allah zai cika musu ayyukansu, zai cika musu sakamakon ayyukansu. Innahu bima ya'maluna khabir, lalle shi Ubangiji masani ne ga abin da suke aikatawa, alimun bi bawatinihi, ya san boyayyen ayyukansu ko ka zawahiri kamar abin bayyanannen shi. To ci gaba, fastaqim.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
An ka ce mu annabi fastaqim alal amali bi amri rabbika wa du'a lahu, ka tsayu wato da aiki na umarnin abin nan, tsayuwa da al'amarin Ubangijinka da kira zuwa gare shi, kama umarta, kamar yadda an ka umarce, kada ka ƙara kada ka rage. Kun gane ko? Kama ko wal yastaqim man taba maka, duk wanda ya musulunta tare da kai shi ma shi bi hanyar ƙwarai. Wala ta daga kada ku ƙetare haddi, la tajawazu hududallahi, kada ku ƙetare haddodin Allah. Innahu bima ta'maluna basir, shi mai sani ne, wato mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bihi. Kun gane ko? Wato kada ka ƙara kada ka rage, bi kamar yadda Allah ya ce. To.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wala tarkunu ila alladhina zalamu, kada ku karkata zuwa ga waɗanda sun kai zalunci. Duk wanda ka san ba yadda ya Allah yake a yi haka yake yi ba, to kada ka karkata gare shi da soyayya aw bi mudahana, ko ka zauna da shi, wato ka san ba gaskiya yake ba kuma ka ɗora lallashin sa. Aure da bi amalin, ko ka yarda da ayyukansu. Yana yiwa ka ɗan yi mudahana kamin lokaci ga ko ya min abin nan ya baba, ko ya malam, abin nan da kake shin wace hujja a gare ka? Kun gane, in ka ji a fara faɗa to gudu. Inda malamin ƙwarai ne sai ya ce ka gani yaro, gashi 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 gashi. Eh, ana iya lallabawa nan. Wato kada ku karkata zuwa gare su, wata masa kumun nar, zuwa wata wuta ta shahe ku in kun bi su kenan. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, ba ku da wasu waliyai wanda ba Allah ba, ya fazu na wanda za su tsare ku minhu daga Allah. Wala summa la tunsarun, sannan kuma in har kun mutu ba za a hana ku ba min azabi daga azabar shi. Ba wasu waliyai waɗanda za su tsare ku, shi ma waliyin yana neman mai tsare shi, Allah yana neman Allah shi taimake shi. To ci gaba.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين.
To aka ce ma annabi wa aqimi salata tarfai nar, ka tsaye da sallah gehe biyu na rana. Gehe biyu na rana shine sallar asuba da sallar magariba. Kun gane ko? Wato sallar asubuhu wa zuhur wal asr, domin gehe biyu kenan. Wa zulfa min al-layl, da wani abin nan yanki na dare, wato kenan sallar magariba da isha'i. Innal hasanatu, domin ayyuka na ƙwarai kamar sallolin nan biyar da anka ambata ko sauran nafiloli, yuzhibna sayi'atu, suna tahida wato abin nan zunubai, az-zunubi as-saga'ir, waɗanda ƙanana. Kun gane ko? Qara annabi hadhihi al-aya, annabi ya karanta wannan aya ko liman qabbala ajnabiyya, wani ya ga wata mace wannan yana son ta sai ya sumbunce ta.
Fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam, sai ya tawo ya ce ga abin da ni gafara. Sai annabi ya bashi labari, wa qala ali hadha, shin wannan aya da aka karanta mai wannan aya, san kace shi kuma yana so ya ce shin ni an ka saukar da wannan aya, wato ya ƙara girma kenan. Wa qala li jami'i ummati, ga dukan al'ummata, kulluhum, wato dukan, kullihim, dukan su, duk wanda yayi laifi, wato ƙaramin zunubi yayi sai ya riƙe salloli, to Allah ya gafarta mai, amma banda babban zunubi sai ka tuba.
Malam, sun bata ban gane ba.
Eh?
Ya sun bace ta kamar ya?
Ba yiwa ka ga abin nan ko ka taba bakinta ko ka abin nan.
Yawa, abin da nake so.
Eh?
Abin da nake son fahimta kenan.
Shi to shi sun ba. To kiss.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Ya ce zalika zikira to zalika zikira lizakirin, wannan wa'azi ne ga masu tunawa, masu wa'aztuwa. Wasbir, aka ce ma annabi shi ya hankuri bisa ga cutar da mutanen suke yi mai, au ala salati, ko ya hankuri ga tsaye da sallah. Fa inna Allaha la yudiyu ajra al muslimin, Allah ba shi tozartar da ladar masu kyautatawa. Abinda isani kai komi da hankuri ko abin nan da yadda Allah ya ce bis sabri ala ta'ati, Allah bai tozartar da ladar su. To falawla kana.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Kuma Allah ya ce ma annabi falawla abin nan falawla kana min alquruni min qablikum ulu baqiya, don me ba samu masu hankali ba daga mutanen da na wuce gabaninku, wato baqiya hankali, wato ashabu dini, masu saura, masu addini, wa falin da daraja, aw ashabi ra'ayin, ko masu hankali, wasu mu'ul baqiya, ai masu suna masu saura, li'anna ar-rajula inna ma yasabqa mimma yukhrijuhu adatan ajwadahu, domin wato mutum aikin da yayi wato mai kyawo shi ke zama, kun gane ko, wa abdaluhu, wanda ya fi fasara masalan fil jawdati wal fadl, wa saboda ka sai ya zama misali kenan, kamar yanzu kullun yanzu sai a ce kamar aikin Sardauna, kun gane. Wa yuqalu fulanu min baqiyatil qaumi, ana cewa wane yana cikin mutane waɗanda yake halin su kenan, sunan su bai bacewa, ai min khiyar, yana cikin zababbi. Wa minhu ma qila, akwai daga wannan abin da ake cewa fi zawaya khabaya, zawaya wato gefen daki, akwai abubuwa nan ɓoye. Wa fir rijali baqaya, cikin mutane akwai waɗanda yake suna wanzuwa, aikin su bai halaka. Wato dan me ba samu mutanen ƙwarai ba cikin ƙabilun da na wuce, yana hauna anil fasad, wanda yake suna hana mutane daga ɓarna fil ardi, cikin ƙasa. Al murad bihi annafi, ai ma kana ko ma kana zalika illa qalilan mimma anjayna, ba wanda ya samu, wato ba waɗanda sun ka zauna mutanen su ne musu wa'azi sun ka rayu, sai kaɗan daga cikin su. Nuhu, waɗanda an ka hana fa najo sun ka tsira. Wato kenan kamar ana cewa ba ya halatta ga mutane su zauna babu wa'azi, in sun zauna babu wa'azi sun halaka, kamar yadda mutanen farko sun kai. Tilas ne sai an samu masu yin wa'azi kullun, su ne hauna al fasadi fil ardi illa qalilan mimma anjayna, sai kaɗan waɗanda muka ji waɗanda farko. To mu don mu kenan ba mu ci gaba wa kuɗi ka samu sababin jin daɗin. Wa aradu amma wara zalika, duk abin da ba wannan ba ba su damu da shi ba. Wa kanu mujrimin, sun ka zama masu laifi, wa uhliku, an kala kasu mujrimin saboda laifin su. Wa ma kana rabbuka.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
To ga wata takarda kuma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato ni Habibu Suleiman Gadan Gayan na ba da zakka 5,000. Allah ya saka masa da alheri. To kun ga mutanen ƙauye ma sun yi.
Wai na birnin na bayarwa akwai manya. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Wato ubangijin ka bai zan liyuhlikal qura yana halakawar garuruwa bi zulmin saboda zalunci. Kun san ga larabci duk inda an ce ƙarya wato ƙauye kenan. To Allah bai halaka ƙauye saboda ta yi zalunci wa ahliha muslihun, alhali mutanen garin suna gyarawa. Wato matuƙar cikin gari akwai masu gyarawa su yi wa'azi a gyara, cikin laifi 10 a gyara guda, to Allah ba zai halaka su ba. Matuƙar akwai masu wa'azi, wato cikin 10, wato laifi 10 in an ka bar guda, to Allah ba zai halaka garin ba. Mu'minuna ma itinaqihim ko bi islahi ma fasada bihim, wato mutane waɗanda yake masu abin nan, masu sun kular kenan da abin nan. Ita na wato kamar ya haɗu da abin nan. Itinaqihim kularsu da gyarawa ma usu da fihim min al akhlaq na halaye wal ahwal da halaye. Wal ma'ana la yuhliku Allahu qauman, Allah ba zai halakar da mutane ba, wa fihim al wa'az, cikin su akwai masu wa'azi, wal munabbihuna masu halakar da mutane, al amiruna masu umarni bil ma'ruf da alheri, wan nahuna al munkar, cikin su kuma akwai masu hana abin da an kaki. Matuƙa akwai masu wa'azi cikin mutane suna yi, to Allah bai halaka waɗannan mutane. Kun gane? Wala in kuma wani tashi yana faɗa da su, yanzu ne zaka ga ya halaka. Ƙarancin halakar da zai yi a ɗimautar da shi, shi zan bai da hankali.
Gaskiya ba kashe shi.
Wala ma zakara annahu la yuhliku ummatan, lokacin da Allah ya ambaci ya ba halakar da al'umma wa fiha murshiduna, cikin su akwai masu shiryarwa, nabbaha sai ya falkar wa aqaba ta'ala, sannan yayi taqibi fi ma yati anna al'amra bi yadihi wa yaf'alu ma sha, na cewa al'amari ga hannun Allah yake kuma yana aikata abin da ya so. Ya sha walau sha rabbuka.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Walau sha rabbuka, Allah ya ce ma annabi da Ubangijinka ya so, laja'ala nasu ummatan wahida, da ya sanya mutane su zan al'umma guda akan addini guda, ala addinin wahidin, bisa ga addini guda shine musulunci. Walakin lam yaj'al li kulli alaihi, amma Allah bai haka nan ba, bai sanya mutane duk su bi gaskiya ba. Li adami mashi'ati dal, don bai nihin haka ba, li zalika ja'al, bai niyyar sa haka nan ba. Wala yazaluna mukhtalifin, saboda haka mutane ba su gushewa suna masu saba ma juna fi dini ga addini. Bi an yakunu ala adyan shatta, shine za su zauna akan addinai daban-daban. Ma bayna yahudin, wani ba yahude, wani ba nasari kirista, wani ba majuse, abin nan ba maguje, wa mushrikin, wani mai shirki da gumaka, wa musulmi, wani musulmi. Li kulli min haula dinu, kowane daga cikin wannan yana da addini, min hadil adyan, daga cikin waɗannan addinai. Qad ikhtalafa ahluhu fihi, kuma wannan addinin guda ma ba su bi ne gaba ɗaya. Nan wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kowane da tashi daban, kowane da nashi masallaci daban, kowane da nashi abin nan synagogue daban. Aida ikhtilafan kathiran, saɓani mai yawa. Fa an Abi Hurairah, an rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, wato annabi ya ce iftariqatul yahudu ala 71 firqa, Yahudawa sun rarraba wato abin nan kashi 70 da 72, 71, aw 72 firqa, ko sun kasu kashi 72. Wasu tabtariq ummati, amma al'umma ta za ta rabu ala 73 firqa, har su kai 70 da kashi 73. Sintani ko firqa sintani wa sab'ina fi nar, to daga cikin 72 suna cikin wuta, wa wahida fil janna, guda tana cikin aljanna. Intaha. Wal murad bi hadhihi al firqa ko firaq, wato abin da ake nuhi da waɗannan kasusuwan nan da za a yi ko waɗanda an ka yi, ahlul bida'i, mutanen bid'o'i, ko wani in yayi bid'a shi kace ina ka gani, ka za ka rabu da shi. Kun gane ko? Wal ahwa'i, da son zuciyoyi, kal khawariji, kamar misalin khawarijawa waɗanda sun ka saba ma Ali ibn Abi Talib, a wannan Hasan al-Basri mai cewa akwai kaddara, sun ka keɓe daban.
Wa aradu bil firqati al wahida Ahlus sunna, amma da an kace firqa guda su ne Ahlus sunna wal jama'a. Mutanen bid'a lokacin da mutane ai abin nan cikin littafin abin nan ko cikin littafin Sidi Abdul Qadir ya faɗi waɗannan rabuwa da an kai, sannan shi nashi ma bai fito ba, na Tijjani bai fito ba, saboda haka waɗannan ai wasu addinai ne su daban. Tijjaniya addini ne daban, Qadiriyya addini ne daban, duk kowane na cewa daga Allah ya karɓo, sannan su bambanta, yan faila daban, yan kaza daban. Iya, to ba Tijjani amsa daga Allah ba, haka suke cewa amsa daga Allah. A akwai wanda yake ya ga annabi ya bashi, akwai wanda yake cewa ya ga Allah ya amso. Su wasu addinai ne sababbi, haka nan Ahmadiyya, Ahmad Gulam. To illa ma rahima rabbuk, wato sai dai wanda Allah ya yi tausayinsa, arada lahumul khair, sai waɗanda Allah ya niyya alheri gare su, wala yakhtalifuna fi, su kan ba za su saba ma addini ba, kullun ƙoƙarin suke in an ce kaza ce ina ka samu, gashi, to alhamdulillah mu ci gaba. Walidhalika khalaqahum, wato Allah haka ya don haka wato ya halitta wato yan Ahlus sunna, ahlul ikhtilaf, ko haka ya halitta mutane don saɓani lahu, wa ahlur rahmati lahu, sannan kuma akwai mutanen rahama. Mutanen rahama ba su bambanta, amma mutanen bid'a su ne za su yi daban-daban. Wata mat kalimatu rabbi, sannan kalmar Ubangijinka ta cika, wa hiya shine la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. Allah ya ce wallahi sai na cika abin nan jahannama daga aljannu da mutane gaba ɗaya. Kun ga ba ce za a cika aljanna ba, don mutum guda ana bashi kamar duniyar nan duka, duk gida guda, ina cikawa. Amma wuta sai an ɗora matsuwa, har ita ma ta ɗora kuka. Eh, sunna Ahlus sunna su da eh. Summa Aqaba fi sababi zikril qisasi, ko ya yi taqibi ga abin da ambaton, don me an ka ambaci waɗannan labura da an ka ambata, wal ummin maliya da al'ummomin da na gabata ma rusulin tare da annabawan su. Innahu li tasliyati nabi sallallahu alaihi wasallam, ambaton annabawan nan da an ka yi don a hankurtar da annabi ne, a ce in ka ga mutanen ka sun saba ma sun kibin abin da kace, kada ka yi bakin ciki, haka nan duk mutane suke. Liyatta idza qaumuhu, wato don mutanen su asu, wa yakunu zikra lahum, zan ya zan wa'azi gare su, wa aka kama kuma ya zan hukunce hukunce fi dinin ga kama kyautatawa fi dinin ga addinin su, wa mu'amalatin kuma da mu'amalolin su, wato su tsare. Fa qala, Allah ya ce, to ci gaba.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين.
Akwai wani littafi wanda yake Sidi Abdul Qadir yayi, wanda yake cewa su Ahlus sunna ne ba su bid'a, har ya ambaci mutanen bid'a na zamanin sa da ya kasa waɗannan mutane 73, duk ya faɗe su gasu gasu. Abin nan ana ce ma littafin Guniya li talibi tariqil haqq, shina nan ko ina. Wa kullun naqussu alayka, wato dukan su dai waɗannan abin nan mutane muna baka labarin su ya Muhammad, min anba'i rusul, daga laburran wato manzanni. Za mu baka labarin ma nusabbitu bihi fu'adaka, abin da za mu tabbatar da muna nutsar da zuciyarka da shi. Kun gane ko? Waja aka fi hadhihi alhaq, cikin wannan sura kuma koko cikin waɗannan kisoshi da muka ambata bakwai, wato gaskiya ta zo ma. Ai kullu ma fil qur'an, duk abin da cikin qur'ani haƙun gaskiya ne. Wa khussat hadhihi sura, an ka keɓance wannan sura bi zikri maji'il haqqi fiha, dan ambaton zakko gaskiya, tashrifan la don girmamawa. To abin nan an ce don girmamawa, amma kuma wato ita tana karantar da tauhidul uluhiyya, tauhidi ga aiki shike, wato tauhidi na sifofin Ubangiji, wato kowa ya yarda da shi, ko baka yi shi ba ba komi, kowa ya san akwai Allah, kuma abin nan wujudu, qidan, baqa'u, mukhalifa, qiyam bin nafsi, wadaniyya, samu, basar, kalamu, abin qudra, irada, ilmu, hayatu, samu, basar, kalamu, kaunu qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman. Kowa ya yarda da wannan. In ka kwana kana yin sa cikin mutane ba mai cewa don me, amma a ce kuma bari al'ada sai ga da Allah ya ce kada ka koma dukawa fa, an hada dukawa zan je ci kaje sun kawo wani sabon abu da ba a girmama ubanni.
To, wa kullu naqusu alayka, dukan da waɗanda muna baka labari min an ba'i rusul daga maganganun manzanni, ma nusabbita bi fu'adaka, abinda muke tabbatar da muke natsar da zuciyarka da shi. Kun gane ko? Waja aka fi hadhihi alhaq, kuma cikin wannan sura gaskiya ta zo ma. Ai kullu ma fil qur'ani haqqun, duk abinda a cikin qur'ani gaskiya ne, amma nan don ya keɓanci Ubangiji bauta masa, domin in aqida ta ɓaci komai ya ɓaci. Wa khussat hadhihi sura bi dhikri maji'il haqqi fiha, an ce ita gaskiya ya zo gare ta shirifan la don girmama ta. Wal haqqu huwa thabitu, wato gaskiya shine tabbatacce, alladhi la yatagayyaru, mai canzawa. Wa ta'rifu fihi lil jinsi, da an ce al ja'aka al haqqu, ba ce haqqun wata gaskiya ba, gaskiya wadda tabbatata ta cewa Allah shi ɗaya ake bauta ma. Kun gane ko? Wal murad bihi al barahin, hujjoji addalatu masu nuni ala tauhidi, bisa kadaita Ubangiji, tauhidul uluhiyya. Wal adli, da yin adalci, wa nubuwata, kuma a tabbatar da annabi abin da ya taho da shi gaskiya ne. Wa mau'izatun, kuma da wa'azi, wa zikran, kuma don tunatarwa, lil mu'minin, ga mu'minai. Wa khusubi zikri, an ce wannan wa'azi gare su, tunatarwa gare su, lintifa'ihim da domin su ne ke amfani da wannan sura fil iman, ga imani, khilafan lil kufari. Wannan sura kuma tana cikin surorin da masu tafsiri ba su fassara da kyau ba, da mai tazakuwa nan gaba, abin nan, suratu abin nan Yusuf.
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
Wa qul lil ladina la yu'minun.
وانتظروا إنا منتظرون.
Wa qul lil ladina la yu'minuna, ka ce ma waɗanda ba su imani, Allah ya ce ma annabi ya ce ma waɗanda ba su yin imani, imalu ala makan, ku yi aiki bisa ga yadda kuke so, bisa ga halin ku, ku yi yadda kuke so. Inna amilun, mu ma masu aiki ne bisa ga halin mu, wato na abin nan na shiriwa. Wannan tahdidu lahum, tsoratarwa, ku yi yadda kuke so, sai Allah ya kama ku. Wantaziru, wa qul lahum, kuma kace musu aidan kuma, intaziru, ku yi jiran aqiba al'amarin ku, inna muntazirun, mu masu jiran wannan abu ne gare ku. Walillahi ghaibu samawati.
ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
To, walillahi ghaibu samawati wal ardi, abinda afake na cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne, wato shi ya san shi, ai ilmu ma gaba fihi ma, duk abin da ya faku cikin sammai da ƙasa yana nan gare shi. Wa ilaihi yurja'u al-amru kullu, kuma zuwa ga Allah ake mayar da al'amura, ko yarji'u al-amru, al'amari ke komawa dukansa zuwa ga Allah. Fa yantaqimu mimma asa, shi azaba ga wanda ya saba masa. Fa abudu, aka ce ma annabi ka bauta masa, ka kadaita shi da bauta, wa tawakkal alayka, dogara gare shi, thiq bihi, ka amince da shi, wa innahu kafi ka, shi mai isakka ne. Wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, kuma bangijin ka bai zama mai shagala ga abin da kuke aikatawa ba. Wa inna ma yu'akhirukum, yana muku jinkiri li waqtikum, har kuwa lokacin ku. Wa fi qira'atin bil musannati tahtiyya, na cewa amma ya amalu. Wa hakaza tahtimu sura, da dai wannan sura ta cika, allati bada abi tauhid, ta fara tauhidi fil ibada, ga ibada, wato uluhiyya kenan, wa taubatin, da tuban mutane, wal ina da mai da al'amari ga Allah, war raj'ati ila Allah, da koma zuwa ga Allah, fin nihaya, ƙarshe, wa fin nihaya, sannan kuma ƙarshe bi misli ma bada abi, ta komo ta kare da abin da ta fara da shi, min ibadatin na bauta ma Allah wahdahu shi kadai, wa tawajjuhi ilai, da fuskanta zuwa gare shi wahdahu shi kadai, war raj'ati, da komawa fi nihayatil mataf, bayan an kare yawo, wa zalika ba'da tuli tatawafi, bayan abin nan, bayan an yi labari, an yawo sun an komo, fi afaqil kauni, cikin sasannin abin nan halitta Allah, wa igwarin nafsi, wa agwarin nafsi, kuma da abubuwan halaka na rai, wa tawa'il quruni, kuma da abin nan lokuta da sun ka wuce. Wa faqana Allahu ila al-amali bima fiha, Allah ya shiryar da mu ga yin aiki da abin da cikin wannan sura, bi mannihi wa karamihi. Alhamdulillah. To, ku saurara.
Allah saurara jama'a.
To, bismillah. Ko in fara?
To, bismillahir rahmanir rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sahibahu wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, yau kuma mun iso ga ƙarshen wannan aiki na tafsirin azumi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi aikinmu mai kyawu, kuma ya gafarta muna kurakuran da muka yi. Yanzu fahimtar mutane ta ƙaru, wato fahimtar mutane ta ƙaru ƙwarai. Saboda haka muka jawo hankulan mutane ga abubuwa waɗanda ba su da kyawu, waɗanda yake can da bai yiwa a faɗe su, amma yanzu komai ana iya faɗa, komai ya yi kyawu, abin nan bayyane. Muna fatar wanda wani abu ya shafa, ina fatar wanda wani abu ya shafa wanda an ka faɗa ya yi hankuri. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Ba wai an yi ne don a walakanta shi ba ne, an yi don a jawo shi mu zan hanya guda. Allah ya shiryar da mu. Muna godiya ga shugabannin hukumomi na ƙasa gaba ɗaya da na larduna, wato state, saboda goyon baya da suka bamu ga wannan aiki har muka ƙare shi a cikin farin ciki da aminci. Kun ga da sai a dora ana koran mutane. Kuma muna godiya ga waɗanda suka ba da taimakon na dukiyarsu da kuma jikinsu, haka nan masu rediyo abin nan da masu jaridu waɗanda ke ba da taimako wajen watsa wannan al'amari ga mutane, a wajen gudanar da wannan aiki. Sun taimake mu ga gudanar da wannan aiki, saboda haka muna godiya gare su, Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya, kuma ya yi mana sakamako na alheri duniya da lahira. Allah ya ba mu zama lafiya a dukan ƙasarmu gaba ɗaya. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Saboda musulci Fatima Lami Kurfi ya kamata a
To, wannan Fatiha Lami Kurfi ta Fatima Lami Kurfi ta ba da ₦1,000.
Fatima
Allah saka mata da alheri.
Lawal Abba.
Lawal Abba shi ma ya ba da ₦2,000 shi ma Allah Saboda haka Allah ya saka musu da alheri.
Iya faɗa ba sai dai a musu godiya.
Allah ya saka musu da alheri. Saura su kuma ga mai abin nan 50 da mai 2 da mai 5 ga sunan, Allah ya saka musu da alheri.
Malam Babu.
Ga suna wanda suka musulunta, bari sai ya gama.
Bari dai Malam Adamu ya gama bayani sai a bashi. Malam Babu, bismillah. A'a.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, kamar yadda kuka sani, a koyaushe a buɗe karatu zan gaya muku ainihin abin da muke samu daga farkon shekara zuwa shekara na wannan masallaci. Haka kuma idan watan azumi ya kama, daga ran da ya kama zuwa ƙarshen shi, irin rana irin ta yau, kuma nakan so in gaya muku abin da aka samu a nan masallaci da abin da aka samu a cikin akwatuna da kuma abin da aka aiko da shi irin na cek. Wannan muna yin wannan ba don komi ba sai don mu nuna muku cewa ainihin al'amuran da muke yi game da wannan masallaci a buɗe yake. Wanda duk yake neman biyan bayani game da shi, shirye muke mu gaya mai. In kuma ba su nema ba, mu shirye muke mu faɗi gwargwado tsakani da Allah. Kuma muna fata kusan kowane kwamiti ya riƙa yin irin wannan domin a san adalcin abin da muke yi. A yawan kuɗin da muka samu a cikin masallaci a nan 18,780. Kuɗin da muka samu a cikin akwatuna 7,150. Cek wanda aka aiko da shi, mun samu cek na 55,000. Yawan cek ɗin da muka samu na yawan kuɗaɗensu 55,000. Jimlar kuɗi abin da muka samu duka daga farkon wannan azumi zuwa yanzu mun samu 80,000.
Don ginin masallaci. Don haka wannan shine ainihin abin da ke hannunmu na abin da aka kawo sadaka a nan, kuma waɗanda suka kawo sadakan nan Allah ya saka musu da alheri.
To kuma
Suka musulunta, a'a, da tala da wanda suka musulunta a nan, mutum 75 maza da mata, wanda sauran wurare.
To waɗanda suka musulunta kuma, banda waɗanda suka musulunta cikin gidaje Ko gidana, waɗanda suka musulunta a nan, wato maza 40, mata 34.
Da gidanka can.
To kuma ina tsoratar da masu ƙoƙarin shirin wai su faɗa musulmi da yaƙi. Ina yi muku gargaɗi ku bar wannan, baya amfanin ku da komi. In kun yi, musiba za ta komo gare ku.
Ladan.
Akwai manyan mutane cikinsu waɗanda yake wato suna ƙoƙarin a tada fitina don su samu wani iko, to ba ku samu.
Ban ji ba.
Wanda duk ya tada fitina shi ba zai ci ta ba, ba zai ci amfanin ta ba.
Haka.
Allah ya tsare mu. Kuma wato abinda kuke tsammani har suna tunanin su kai ƙara. To ku kai ƙara, mu ma muna da ƙasar ƙasar na abubuwan da kuke yi, muna nan tare da ku ko
Kwarai ko, ƙwarai ko.
Yau rufe karatun Gidan masallaci a Cancangi.
A gidan Rufe karatu Malam Zakariya Wali a gidan Cancangi da ƙarfe 8:30 in Allah ya so yau.
Amin. Allah ba da ikon zuwa.
Malam zai je insha Allah.
Amin. Amin.
A nan za a yi.
Idi waje uku ne.
Amin.
Akwai dan
A nan ne, wuri a nan za a yi. Wannan kuma na rabe uku ne can. Wannan rabe rabe ne irin naku can da ake yi.
Amin.
Ai, guda ba. To, ku yi ku gaban ku can. Amin malam. Amin. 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 Alhamdulillah.
Kar ka nisa.
Ya baya ku ce muku.
Yaro da na tsaya kawai.
Tsaya ba tuwa za ku
Ku yanke da Allah, ku tare da Allah.
To waɗanda suka musulunta kuma,
Ai,
ko gidana, waɗanda suka musulunta
Open orders, march!
Alaihi wasallam akwai waɗanda yake suna yara, an ka ce ba za a sa su zuwa yaƙi ba, amma an ka zaɓi wasu waɗanda yake sun ɗan sun wuce ya. Sai guda ya ce, "Ai ni ina kada wani mun yi kokuwa, amma gashi an sa shi, ni ba sa ni ba." Sai an ka ce, "To, kun kokuwa." Suka yi kokuwa, ya kayar da su. Sai aka ce, "To, shiga." Kun gani, wato tun ana yara ke koyo. Allah ya taimake mu. Amin. Allah ya taimake mu ku duka. Amin. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Duk mai son sharri game da musulunci ko musulmi, Allah mai da sharrin nan gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya saka maka alheri. Ba shi wuri da Allah.
Ba da hanya nan. Ba da hanya nan. Ba da hanya nan. Ba da hanya.
Kai ga su.
Ba da hanya. Ba da hanya.
Kuma.
Allah ya yarda aka ƙare da mu lafiya. Muna fatan abin da muka yi na aikin ibadu duka har zuwa yau, Allah ya ansa mana, kuma Allah ya karɓa mana, Allah shi ba mu lada. Kamar yadda aka sani, abin da za mu ce a nan kada ya shagalar da mutane su dinga takbiri, suna tahlili, suna tahmidi kamar yadda shari'a ta ce. Wato, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kada mu shagala da yin wannan, domin yin haka shi ne abin da shari'a take yi. Wannan tunatarwa da muke yi ya zama wajibi ne. Ba don saboda komai ba, don saboda ba ko ina, kowane masallaci ko kowane lungu za mu haɗu ba irin wannan haɗuwa daga shekara sai shekara, ko kuma daga waɗansu watanni sai wasu watanni. Kuma muna fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Abin da za mu ce a yau, za mu tunatar da junanmu ne akan matsayin tausayi a cikin musulunci. Tausayi a cikin musulunci. Batun tausayi a cikin musulunci, wajibi ne musulmi ya tausaya wa kansa bare waninsa. Kuma wajibi ne musulmi bayan ya tausaya wa kansa ya tausaya wa waninsa, wani nashi musulmi ne ɗan uwansa ko kafiri. Hatta dabbar da kake kiwo da wacce take ma ba taka ba, wajibi ne ka tausaya mata. Kafin mu ci gaba, muna nan muna ƙara faɗakarwa ga masu akwatuna nan, ga ko masu drum-drum nan, wanda duk ya zo kada ya kasa ajiye abin da Allah ya ba shi ikon ajiyewa. Muna nufin daga kwabo 10 har abin da ya sama. Wannan rana rana ce ta aikata alheri, kamar sauran ranakun da suka wuce a cikin watan da ya wuce. Muna fata Allah ya taimaka mana. Kuma al'ummar musulmi suna ganin ayyukan da ake
Fi sabilillah. Taimaka fi sabilillah.
Wajibi ne wanda Allah ya masa arziki da ilimi ya taimaka wanda bai da shi, ya karantar da shi don neman yardan Allah. Wajibi ne wanda Allah ya masa mulki ya yi wa na ƙasa da shi, wato mi'ar da suna talakawansa, ya tausaya musu don neman yardan Allah. Wajibi ne mai dukiya ya tausaya wa na ƙasa da shi mara wuri don neman yardan. Ƙara gaba ake. To wasu ma suna cewa bakwai, sai ƙara gaba abin yake yi kullum. Allah kaɗai a wannan zamani a yau wanda ya san adadin al'ummar musulmin da saboda rashin tausayin magabatanmu na musulmi, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da babu dama su canza abincin da za su ci, ba ma canji ba, Allah kaɗai ya san mutanen da ba su da shi. Allah ya sawaƙi. Ai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda suke ƙasa, wanda yake sama ya tausaya muku. Ma'anar hakikanin hadisin, ku tausaya wa waɗanda suke ƙasa da ku. Kai mai mulki ne, ƙiri-ƙiri ka fito nan ka ce mu zaɓe ka. ‘Ya'yan musulmi da matansu da yayunsu da ƙannansu da goyo da komai suka fito suka zaɓe ka. Yau ka manta da su saboda rashin tausayinka. Wannan kenan. Ƙiri-ƙiri kai ɗin nan kana cike da wadata, kana tare da musulmi tun baka da kokobo. Dubban mutane sun riga ka zuwa duniya da unguwar. Allah ya ni'imta ka da wadata. Al'ummar musulmi saboda mai da al'amari ga Allah, babu waɗanda suka taɓa cewa bari yau mu ci mutuncin wane saboda Allah ya masa arziki mu bai mana ba. Amma kullum kowane lokaci kai ɗin nan ba ka ƙaunan makwabtan nan naka, hatta ma 'yan uwan zumunta da suke nesa ba ka tausaya musu. Wannan kenan, wannan kenan. Saboda haka 'yan uwa musulmi, mu kula da tausaya wa junanmu. Tilas in muka tausaya wa na ƙasa da mu, muka karantar da su don Allah, muka tashi muka yi musu wa'azi don Allah, ba don neman wani abu a hannunsu ba, to babu shakka za su tashi tsayin daka, ko da bayan mun mutu shekara da shekaru za su dinga yi mana addu'an alhairi. Wannan kenan. Na taɓa zama makwabtaka da wani mutum, tunda abin da yake yi don Allah ne, bai kamata mu kira sunan shi ba. Saboda yawan alherinsa, in zai yi tafiya har mutanen unguwan rige-rige suke yi, waye zai zauna a ƙofar gidansa ya masa gadi, saboda kirkinsa. Amma yau an kai wani matsayi saboda rashin tausayin wasunmu, ko da ɓarawo ɗan fashi da makami ne ya shiga gidajensu, wato makwabtansa suna ƙyamansu taso su zo gidan, ba don ma gudun kar wuta ta kama ɗakunansu da gidajensu ba. Da wuta za ta kama gidajensu, gidajen irin waɗannan mutane, waɗannan makwabta nasu ba za su je su kashe wutar ba, sai dai saboda tausayin 'ya'yansa da matansa da kuma gudun kar wuta ta kama gidajensu. To al'ummar musulmi, shin haka za mu tafi? Idan ba mu manta ba, kafin mu ci gaba, muna sake tunatar da 'yan uwa musulmi su taimaka su dinga zuba gudunmawarsu a cikin akwatuna da drum drums wanda yake tare da mu a yanzu. Wannan kenan. Muna fata kada a yanke, a ci gaba da zubawa. Kamar da muka ce, addinin Musulunci addini ne na tausayi. Malintar malami da dukiyar mai dukiya da mulkin mai mulki ba za su kai shi gaci ba, sai ya wayi gari yana taimakawa na ƙasa da shi don Allah.
Wannan ya sa Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana cewa shi kansa annabinsa Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam mai tausayi ne. Sai mu duba cikin suratul Tauba, inda Allah Maɗaukaki ke cewa: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim." Allah Maɗaukaki ya ce manzon shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lallai ya zo muku daga cikin ku, ku mutane, ku mutane, daga cikin ku ya zo, ba daga cikin mala'iku ko aljanu ba, daga cikin ku, ku mutane. Azizun alaihi ma anittum, abin da ya wahal da ku mai nauyi ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowane lokaci Annabi yana jin nauyin abin da ke wahal da ku. Annabi bai son, in ba dole ba, a ce talauci ya sami al'ummar musulmi. Annabi bai so, in ba dole ba, fitina ta samu al'ummar musulmi. Annabi bai so, ba dole ba, wani tashin hankali ya riski al'ummar musulmi. Inda har Allah ya ci gaba da cewa harisun alaikum, shi Muhammad ɗin nan mai kwaɗayi ne saboda ku. Duk abin da Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya san zai daɗaɗa muku, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana son ku samu wannan abu ko wannan abu ya same ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, shi kuwa mai rangwame ne da tausayi ga muminai. Ɗabi'ar Annabi kenan. Yaya za ka yi ka tabbatar da haka? Akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Laula an ashukka ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin, wa fi riwayatin ma'a kulli wudu'in." Annabi yana cewa ba dan ina jin tsoron kada in matsa wa al'ummata ba, da na ce, da na hore su da yin asuwaki kowace sallah ko kowace alwala. Wato asuwakin, in ma kana zaune a sahara ne, dole ka tashi in za ka yi kowace sallah ko kowane alwala, ka je ka nemo abin da za ka goge haƙorinka. To Annabi sallallahu alaihi ya ce yana gudun ya faɗa haka, ya tabbatar da haka, saboda ba ya son ya matsawa al'ummarsa. Wannan alama kenan na tausayi. To shin ɗan uwa musulmi, me kake zaton matarka za ta kalle ka da shi in ta fahimci kai ba ka tausaya mata? Ɗan uwa musulmi, me kake zaton ‘ya'yanka za su kalle ka da shi, maƙwabta da iyaye da ‘yan uwanka musulmi, ballantana kafirai, matuƙar ba ka tausaya musu? Yau an wayi gari, mu ɗin nan da muke tashi mu ce a yi wa shugabannin ƙasan nan addu'a, yau an wayi gari tsoro muke ji mu yi addu'ar a idon mutane ko kuma a bayan idon mutane. Abin ya kai kunyar Allah ma muke ji mu ce Allah taimaki wane, ko da daga mu sai Allah. Don me? Domin alamar rashin tausayi ya bayyana. Alamar rashin tausayi ta bayyana. Allah ya sauwaƙe. Ana washe gari, saboda matsan da mutane suke ciki, ya rage kwana 2 za a shiga kullen yin ƙuri'o'i. Kafin ci gaba da karanta wannan kissa, bari in sake kira ga al'ummar musulmi a ci gaba da zuba gudunmawa da bayar da ita don Allah saboda gina wannan masallaci namu. Domin wannan masallaci namu, rashin tabbatuwarsa a gare mu ba ƙaramin haɗari ba ne. Tabbatuwarsa a gare mu babban rahama ne. Duk da yake mun san wasu da su ba da gudunmawa a ce an gina wannan masallaci, to gara su yi ta almubazzaranci da dukiyarsu daga nan har su bar duniya. Don muna ganin irin wannan abun ƙiri-ƙiri, mutum ya tashi ya ebi kuɗi yadda yara suke atila da ƙasa, mutum ya dinga ɗiban nairori yana watsa sun ana wani biki.
Saboda rashin imani da rashin tausayi na wannan hali da muke ciki. Shi ko ya san mahaifinsa ko kakansa ko kakan kakansa abin da zai ci da ƙyar yake samu, don ya san tarihinsu mai yiwuwa. Amma yau har kunya yake jin ana wani biki ya ebi nairori, naira naira ko naira biyar biyar ko naira 20 ya dinga watsi da su a sama ana ribin kwashewa, sai dai naira 50. Yanzu wannan mai irin wannan a wannan hali da muke ciki a yau, ‘yan uwansa musulmi da suke tare da ‘yan uwansa danginsa wanda suke ƙauyuka da birane, da yawansu suna cikin talauci, amma ya manta da wannan. Yanzu irin wannan ya mutu, kai ɗin nan ka tashi a cikin masallatai ka ce ka yi masa addu'a Allah ya ji kanshi, ko ka je kan gawarsa kai masa sallah, bai kamata ba. Sai dai in ya zama dole, in ka bar shi anguwa zai yi wari, to ka ɗauka ka je ka binne shi. Amma ina tabbatar mana kuma ina jawo hankalin 'yan uwan musulmi, musamman malamai da limamai, duk mutumin da muka sani a wannan zamani sai biki ya kama ya dinga watsi da dubu da naira saboda rashin imani ga 'yan uwansa, ga makwabtansa suna cikin wahala, to duk wanda hidima ta taso, ina ba da shawara kada ku je harkarsa. Ko da ya zo ya ce a ga malam ga mota, ai sai ka zo mu je domin ka san ka za ka ce a'a, ni ba zan je ba, domin in na je 'yan kwamitin masallaci na za su tsige ni su raba ni da limancin da nake yi. Maye dalili? Ba wani ɓoye ɓoye. Ka ce a saboda suna ba da shaida an yi biki a guri kaza, an yi biki a guri kaza, kai ne mai iban nairori kana watsawa. To a ba da hanya ga malam yana tahowa. Wannan kenan. Tunda malam ya zo, to insha Allah za mu takaita tun daga liman yana nan, za a fara sallah yanzu nan insha Allah. Sai dai muna fata al'ummar musulmi, ga drum drum nan, ga akwatuna nan, ga masu bin ku nan guri guri, kada a shagala a zuba. A ƙarshe, kafin mu yi addu'a, ina kira ga al'ummar musulmi, kafin a yankewa mai ɓari da nairori shawara, kafin a yanke masa, a gargaɗe shi, a ce masa ya daina. Idan bai daina ba, to ko mutuwa ya yi, ku je ku tura mai ke da suna waɗanda yake musu bikin, ku ce a ai tun da ya kai dama bikin da kake yi har ma mawaƙa da makaɗa da masu molo da garaya kake tarawa, to sai ka je ka kira su su zo su yi maka su yi jana'izar babanku ko kuma su yi jana'izar ɗanka. Wannan kenan. Kafin mu yi addu'a, ɗan abin da nake so in ce shine ana jibi kulle na fita. Ana jibi sai na wuce kan wani ko shagon. Abin nan da kai ai wannan
Saboda tausayi.
Ina zuwa. Wani mutum ne ya sai muka yi wannan hira, sai na ce lallai mutane a cikin zam ɗin nan suna cikin wahala. Wani mutum ya ga jiya. Wani mutum mai mata biyu, shi saboda tausayi, sai ya wannan mutum ya biyo ya ce, "Malam, ka san mutumin nan da aka maka rashin gaskiya?" Ni ban sani. Baka san gidansa ba? San ko gidansa ban sani ba. Sai ce, "To shikenan malam, ka bincika inda gidansa yake." Maza maza na ce, "To sai gobe." Sai na tunanin cewa to na bari sai goben, inda ɗan uwana ne wanda muke ɗan uwan jini, ba na musulunci ba, ba na addini ba. Ai kaga zan zabura. Cikin wanda asusu ba sai gashi da motar fi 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 fi. Na dawo daga masallaci fi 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 fi. Da na fito na gaishe, "Lafiya ba mun yi da kai sai ka bincika?" Na ce, "Na bincika jiya da dare, na kuma gano wannan mutum, amma duk da ban san gidansa ba, amma wanda ya bashi kyautar masara mudu 5 shi na gano." Sai ce, "To ga wannan naira 500, domin gashi gobe goben nan za a shiga kulle, daga yau gobe za a shiga kulle. Mutumin da ya kwana 3 ba kulle ake ba, 'ya'ya 10, mata biyu, bai abinci ba, bare gashi an shiga kulle. 500 ɗin nan ka ba wa wanda ya gaya maka naira 200, wanda ya bashi mudu 5 ɗin na masara, shi kuma ka bashi naira 300." Da na je saboda murna na basu, mutumin da ya ɗauko ni akan mashin suka kawo jikinsu na rawa, suka bashi naira 30 saboda Allah. To yanzu saboda Allah, wa'annan mutane suka ce in kawo su gidan mutumin nan su gode masa. Mutumin ya ce a sam bai so, ya musu ne dan Allah. To yanzu inda haka muke, wannan musiba da muke ciki ta same mu, kuma yau sai mu ganka kawai kana ɗiban kuɗi a biki, kana watsi, kana zara masu molo da garaya. To wallahi in ka mutu sai dai ka je ka nemo 'yan marayan, 'yan molon su je su yi jana'izar ka. Ku masu limamai, wallahi billahi ku yi musu irin wannan gargaɗi. Idan mutum ya ƙi, ku yanke zuwa harkarsa. Idan 'yan kwamitin masallaci suka kawo muku labari, kuka tabbatar da wannan, ku gargaɗi mutumin. In kun yi kun yi yaƙi, to ku yanke harkarsa. Tsakanin ku da shi ku yanke, dan ba na Allah ba ne. Domin annabi ya ce, "Man lam yahtamma bi amril muslimina falaysa minhum." Wanda bai damu da al'amarin da musulmi suke ciki ba, na damuwa ko na rashin kwanciyar hankali, to ko na talauci ko na wani abu, to bai cikin su. Dan me za mu je? Allah ya sauke. Nan za mu yi addu'a, kafin mu yi addu'a muna kira ga sauran 'yan uwa musulmi, gashi nan a taimaka a ba da gudunmawa dan Allah. Kuma ina tabbatar muku, labarin da na baku nan, labarin da na baku nan, wanda ya ba da kuɗin nan 500 ya ce a ba wa'ancan bayin Allah, yana cikin mu. Wanda aka bashi, wanda na je na kira shi na bashi, na basu, na basu gaba ɗaya, ba shakka a yanzu suna cikin nan, suna nan. Amma yau saboda rashin tausayi, al'amari ya tariya ya muce. To shikenan, za mu shiga masallatai ko ina, za mu ja hankalin mutane. Duk irin wannan ashararai, masu ashararanci, an gargaɗe su sun ƙi, to za mu yanke hulɗa da su. Ko mutuwa suka yi, sai dai su je su kira masu ganga da molo da gundigi su je su yi musu jana'iza. Mu dai ba ruwanmu. Kuma ko an ce wane iya addu'a, zan ce ba zan yi ba. Ba abin da ya mun zafi da shi. To malam ya ce in yi haƙuri, a yi addu'an, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye su da mu baki ɗaya, Allah ya shirye mu duka. To me ya sanar wa'azi? To menene, a ina za a yi wa'azi? To Lagos State by Jos Road za a yi wa'azi a yau. Sannan a ina? A Argungu Road, Maiduguri Road, yaushe? A yaushe su kuma? Banda gobe za su bi, gobe yau a yi, gobe a yi, jibi a yi. To muna fata al'ummar musulmi bayan sallar isha'i, wanda Allah ba su iko za su je. Mu yi salati. Yan uwanmu, to na ƙasa da za a yi a Jos, yaushe za a yi? Sati da Lahadi wannan kuma zuwa ko? To Allah ya taimake mu. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya bar mu lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya shiryar da mu.
Da mu domin da mai wa'azin da wancan masu shiriritan, ni ma dan uwansu ne duka. Mu yi addu'a Allah ya sa mu karɓi, Allah ya karɓi tuban mu, kuma Allah ya mana arziki da bari. Mutanen kirki na cikin mu, to Allah Ubangiji ya ƙara musu kirki. Allah ya sa mutu muna cikin mutanen kirki don girman zatin Allah. Mu yi salati ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. الله تعالى على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.